Jama'a masu kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kuwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za gabatar da su a daren Alhamis. Muna 19 ga watan Rajab, hijirar halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yi daidai da ranar 31 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labarunmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a wannan rana ta Laraba ne shugaban gwamnati Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya daga daga nan babban birnin Yamai zuwa birnin Santambul na ƙasar Turkiya, wannan kuma domin ganawa da shugaban ƙasar na Turkiya Recep Tayyip Erdogan kan wato danganta alaka tsakanin wato ƙasashen guda biyu. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine na tare da wata muhimmiyar tawagar da za su dafa masa baya domin cimma nasara kan wannan ziyarar da aka je a wannan ƙasa ta Turkiya. Da fatan Allah Ubangiji ya sa a cimma nasara dangane da wannan ziyarar da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai a wannan ƙasa ta Turkiya. Daga nashi waje, ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, ƙwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, a wannan rana ta Laraba ne ya karɓi wata gudunmuwa daga asusun nan da ke kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF. Wannan gudunmuwar dai ta shahi moto guda 498, wanda kowane ɗaya daga cikinsu zai kai sefa miliyan 3. Wayannan moton dai kirar DT, wato daji kare kukanka, UNICEF ta ba da shi ne domin taimakawa musamman ma kan sha'anin kiwon lahiyar al'umma na wannan ƙasa ta ta Niger. Akan haka ne aka gudanar da wani ƙayataccen biki na karɓar wayannan wato taimakon. Abokan aikin mu sun halarci wato bikin wannan karɓar taimakon kuma sun mana ƙarin bayani ga abin da ake cewa.
Mun zo mun amshi wa'annan motuna wanda za a kai su duka cikin jihohinmu guda takwas, kuma duka wannan motuna an rarraba su duka kowane district, kowane district da sunan kowace likita inda za a kai su. Insha Allah duka likitocinmu wanda suke cikin departamentin mu 72, kowace likita district sanitaire zai samu wannan motuna. Yanzu an amshe su, kuma yanzu take take nan motoci za su sa cikin motuna a tura su cikin ƙasa gaba ɗaya.
Har yanzu dai kan batun da ya shafi wato sha'anin kiwon lahiya, daga nashi waje ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, a ranar jiya Talata ya gudanar da wata ziyarar gani da ido a nan wato ma'aikatar da ke kula da yaƙi da cutar kansa, wannan kuma albarkacin ranar wato da aka keɓe musamman ma kan waɗansu cutuka na sassan jiki, cewa da wato 31 ga watan Janairu, a ranar jiya kenan Talata. Aka haka ne ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya ya je a wannan ma'aikatar domin sauraron su da kuma bayyana musu irin kalubalen da suke fuskanta a cikin wannan wato ma'aikatar.
Mun samu ziyarar ministre de la Santé da ya zo ya ga yaya ne muke aiki cikin nan wurin centre inda ake maganin ciwon daji. Ya zo kuma visit inda ya zo yi tun da muke zan cewa ita ce ta farko. Lalle da ake cewa labusanni labusanni no. Yau mun ga abin da ya fara, abin da na farko da mun ka gani, ya zo ya saurare mu, ya ba mu lokaci sosai yadda ya kamata, ya saurari matsalolinmu, ya ji yaya ne cikin wani irin hali ne muke yin aiki. Ya ba mu lokacin kuma mu maganoni, mu faɗi matsalolinmu. Kuma bayan duka ya saurari matsalolinmu, ya ba da umarni ga abokan aikin shi da kowa abin da yake kula da shi cikin aikin shi, kowa ya samu a samu yaya ne za a mahita ta farko cikin gaugawa, abin da za a iya yi maganin shi cikin gaugawa, solution kenan ko.
Daga nasu waje, hukumar da ke kula da jin daɗin mahajjata na wannan ƙasa ta mutu Nijar, wato KOHO, a yau innan ne suka gudanar da wani zaman taron manema labarai, wannan kuma domin tsokaki kan bayyana kuɗin wato aikin hajjin shekara ta 2024 da wato ofishin ministan kasuwanci wato ya ƙayyade. A bana dai maniyata aikin hajji idan suna son su je za su iya biyan kuɗi sai miliyan 3 da jika 250, wanda aka samu ragowa idan aka kwatanta da aikin hajjin bara. Aka haka ne hukumar ta KOHO ta gudanar da wannan zaman taron manema labarai domin fayyace wato yadda aka kwana da kuma yadda ake gudanar da shirye-shiryen aikin hajji na 2024. Alhaji Abakar Bezo ya halarci wannan zaman, ga abin da ya jiyo mana.
A fasalce wannan maganganu guda uku. Na farko, gami da haji.
A jimilance bana an tsaida haji a miliyon 3 da jika 250 da dala 160 da tamma 22. Wannan shine jimillan a haji a bana. In an yi la'akari da haji na bara, akwai bambanci, an samu ragowa. A dangance da haka ne komisar ya gabatar da godiya a dukkan wanda suka ba da ƙoƙari aka samu wannan sassabci duk da ƙunci da matsaloli da ake ciki. Ya haɗa da ajansu da kansu sun taimaka da ragewa kowane maniyyacin haji jaka 25 a abin da ya kamata ya biya a kan foron da ake ba ma alhazai. Bayan shi akwai kamfanoni na jigilan alhazai, su ma sun taimaka da kwatankwacin jika 25 ɗin da suka rage a kan farashin tikitin jirgi. Bayan shi akwai kamfanin Suma, su ma sun kawo nasu taimako a cikin wannan tafiya. Wannan shine ya sa aka lura da ragowa a kan farashi yanda yake a bara. A zance na biyu game da sake buɗe Gao don sake rubuta maniyyata, an tsaida wannan aikin ne yau da sati 2 da suka wuce baya don ba a samu cikakken farashin haji ba. In Allah ya yarda, a gobe za a buɗe shi farkon watan Fabrairu 2024 a ƙarfe 10 za a sake buɗe shi. Za a ci gaba da rubuta maniyyata har zuwa 10 ga watan Fabrairu 2024, har zuwa ƙarfe 6 na maraice. A dangance da haka ne ake kira da babban murya ga dukkan wanda suke da niyyan ɗauke faralin haji ko kuma waɗanda suke da niyya su biya ma 'yan uwansu da su je su ɗauke wannan farali na haji, ko mutum da kanshi ne yake so ya je, ake kira da babban murya a gaggauta a je a ajansu daban-daban wanda mutum ya zaɓa ma kanshi ya rubuta don lokaci ya ƙurato. Domin su ƙasa mai tsarki suna so, wannan a duk duniya ne, wannan aikace-aikace na rubuta alhazai ya ƙare a 25 ga watan Fabrairu wannan da zai tsaya. Zance na uku shine wato ramkon wasu kuɗaɗe waɗanda aka biya don a ɗauke wa alhazai waɗansu nauyi na shekara 2022 da 2023. Jama'a suna tune da wahalolin da aka sha a Mina wannan hajin da ya wuce, bayan an rubuta wasiƙu daga nan ƙasanmu zuwa Saudiya na nuna cewa ƙararraki na alhazai da aka take musu haƙƙinsu ba a ba shi ba, su ne ƙasa mai tsarki suka biya jimillan kuɗi na wannan shekaru guda biyu, miliyon 544 da 'yan kai. Wannan kuɗi na alhazai ne waɗanda suka biya don kansu, amma ba za a fara raba su ba yanzu sai an kafa wani kwamiti wanda zai karanci hanyoyi da suka fi dacewa yanda kowa zai shiga cikin haƙƙin shi. Wannan shi ya kawo kuma cewa sabbin tsare-tsare da aka shigar na sauwaƙe hajin a kan yanda yake a bara, daga cikin shi ana jiran bayanai wanda za su taƙaita adadin kafa group na alhazai a maniyyaci 400 a maimakon 1000 da yake a bara. Wannan yana daga cikin manya-manyan taimako da gwamnatinmu, game da shugaban ƙasa kanshi da firayim ministan shi da gwamnati gaba ɗaya suka kawo don sassabta wahalolin haji. A gami da wannan ne, komisar ya gabatar da godiya a shugaban ƙasa Tchiani Da Prime Minister Muhammad Lamine Zeine da duk wanda suka kawo taimako, musamman ma ambasad tamu ta Nijar a Saudiya tare da konsula ɗinta, duka suna kawo taimako a cikin sauwaƙe ma maniyyatan Nijar waɗansu wahaloli da yawa. Da duk dai wani wanda ya kawo taimako gami da tafiyar da wannan tsari na haji na rukunin addinin Musulunci.
Shi dai aikin haji na bana bakin tuka tuka tik ya zo lokaci wanda ya kamata duk wanda yake da niyya ba a nuna mu kurma hadari. Abin da kuka ji kwamishina ya faɗi, kwana 10 ne gare mu kat ka rubuta in Allah ya kaddara za ka taya. In aka wuce waɗannan kwana 10 to za ka tarbar shekara mai zauwa. Saboda lalle kowa ya gani mun yi wata taya tare da shi kwamishinan aikin hajji da umara mission don saboda nemo ma ƙasar mu ta Nijar sauƙi da kuma kyaukyawan aiki bisa matsalolin da muka fuskanta a bara. Ya yi bakin re bakin fama don saboda a yanayin da wannan ƙazamtaccen lokaci da hukumomin na soja jawo suka samu a diba a sauƙaƙa ma Nijar, suka ce cikin jarabtawa suke na tsarin aikin haji, kenan mu yi haƙuri, amma akwai abin da suka tanadar mu, amma bisa dai lokaci ba za su ƙarawa daga 25 ba ga watan Fabrairu. Don haka kenan in kunne ya ji jiki ya tsira. Duk wanda Allah ya sauwaƙe ma daga gobe aka buɗe system za a shi 10 ga wannan wata wanda ke kamawa, kenan kwana 10 ke ga mahajjaci insha Allahu rabbi. Allah ba mai rabo sa'a.
Dangance da wato karɓa kiran da 'yan ƙasa na gabas da na yamma suke yi zuwa ga kiran nan da shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya yi zuwa ga al'umma da su ba da nasu tallafi zuwa ga wannan ƙasa ta mutu Nijar, musamman domin gudanar da aika na gari don saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan raba naka wadata mu. Akan haka ne wannan gidauniyar ta FSSP ke ci gaba da karɓar wato gudunmuwa daga 'yan ƙasa. A yau innan ma gidauniyar ta karɓi wato gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa da suka ba da nasu taimako. An ba da wannan taimakon ne ƙarƙashin jagorancin shugabar wannan gidauniyar, Madam Bara Hajiya Rakiya. Ƙungiyar ta fararen hula ta Sinarji a yau ina suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wannan kuma domin bayyana gamsuwarsu kan yadda ƙasashen nan guda uku na IOS wanda suka hada da Niger, Burkina Faso da Mali, biyo bayan tsigewarsu da suka yi daga ƙungiyar ta CEDEAO ko kuma ECOWAS, biyo bayan ƙasashen sun bayyana cewa kan rashin taɓaka abin a zo a gani da kuma yadda ƙungiyar aka kafa ta ta saba muradun wato ƙasashen. Hakan ya sa wannan ƙungiya ta Sinarji ta taba musu kuma ta yi fatan dukkanin 'yan ƙasa za su bayyana godiyarsu zuwa ga wayannan ƙasashen guda uku. Madam Aji Fatuma na ɗaya daga cikin mambobi na wannan ƙungiya ta Sinarji, ta yi ƙarin bayani.
Jinjina ta musamman zuwa ga jaruman shugabannin ƙasashe guda uku na Afirka. Don Abdurrahman Tchiani na ƙasar mu ta Niger, da Assimi Goita na ƙasar Mali, da Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso sun nuna jajircewa ta tsaya tsayin daka na kare ƙasarmu, ƙasashenmu guda uku mutuncinsu. Shi yasa mutanen nan muke musu jinjina ta musamman da musu godiya da aikin da suke aiwatarwa a cikin ƙasashen wannan da ake ce ma na IOS. Sun fita daga ƙungiyar da Sun ma yi ƙoƙari, sun yi haƙuri a kanta. Irin wulaƙanci da wuya ba irin wacce ba su nuna su tsindima mu a ciki ba. Alhamdulillahi, tunda Allah yana nan, rayayye ne, bayya mutuwa, bayya barci, bayya gajiya, shi bayya bar mu. Shi yasa muke da rai kuma muna gudanar da abubuwan mu cikin ƙasashen mu ba cikin matsalar komai ba. Muke gode musu don mutanen nan guda uku shugabanninmu da suka fita cikin ƙungiyar wannan fitinanniyar ƙungiyar wannan ta ECOWAS, wannan ƙungiyar ta sai dai yawo da suka fita cikinta, muna musu godiya, muna jinjina musu.
To madalla, masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin ilahira abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma Salamatu Isaka da ta haɗa hotunan, ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Jibala da Bagi, nake fata Allah mai kwami komi ya sake salam da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.